Alaikum. Don Allah, ina so dan yi hira da kai ne. Don Allah, me sunanka?
Alhaji Baba Katagum, Land and Survey Bauchi.
Kana aiki a Land and Survey? Kana wani ɓangare ne?
Ina ɓangaren survey ne.
Bangaren survey. Don Allah, kana wani gari ne, Alhaji Baba?
Ina Azare ne, kuma ni mutum Bauchi ne yanzu.
Yanzu kana da gida a Bauchi?
Na yi sabon gida a Sabon Layi.
A Sabon Layi. Kana da aure?
Ina da mata biyu.
Mata biyu. Akwai yara?
Eh, akwai 'ya'ya kusan bakwai, su uku ba huɗu babu, sauran uku.
Akwai maganan da yake yawo cewa wai kai ba za ka mutu ba.
Ba wai bane, na faɗa. Ba wai bane.
Eh. Yanzu a cikin al'umma akwai wanda Allah ya masa baiwa irin naka?
Babu.
Okay. Yanzu a Municipal Land and Survey akwai wanda ba zai mutu ba?
Kai, babu, za ku tafi da buge-buge.
Ok, da mu tafi.
Mutanen da sun cika da imani saboda abubuwan da aka yi na da masu kyau mafi yawa ya fi, ba kamar yanzu ba.
Eh. Amma yanzu kuma yanzu kan bayin mai kyau.
A babu, abubuwan ya yi muni.
Eh. So to amma yanzu kai kaɗai da bari a duniya kenan?
Ina nan tabbas.
Insha Allah. Ka taɓa mutuwa ne da?
Da ba shi Allah ya yi taɓa mu. Allah ba abin da ba zai iya yi ba.
Eh, haka ne. A ina ne ka taɓa mutuwa da?
A Azare.
A Azare. Ya kai shekara nawa yanzu lokacin?
Ɗan dama dai shekaru.
Dai kai 10?
Eh, kusan 10 ne ina ce.
Kusan 10. Yanzu ka kai shekara nawa kana aikin gwamnati?
31.
31. Kana da saura shekara 4 kenan.
Ina 57 yanzu.
To Allah ya taimaka. Yanzu yayanka kana ga su ma sun samu wannan baiwan da Allah ya maka ko da su mutu?
Su ma za su tafi, wasu ma sun tafi sun bar.
Ok, yayanka wasu sun mutu. Matanka fa?
Su ma za su tafi.
Za su tafi. To don Allah ga wani tambaya na ƙarshe, na ce to mahaifinka fa, shi yana ce wannan baiwan ko shi ma ya tafi?
Shi ya tafi shi ma, amma shi ya cika da imani.
Ya cika da imani. Mahaifiyanka fa?
Shekararsa 100 da wani abu.
To Allah ya musu rahama. Allah ya musu rahama. Na gode, Alhaji Baba, sai an jima. Madalla.